Sama da yara miliyan 4.400 na fama da yunwa a arewacin Najeriya, wadda hakan take sawa rayuwarsu take shiga cikin ƙunci da wahala.
Ina jin ciwon ga kowane yaro, hisa ma muharin na kawo ta na ga kowane ɗaya mulmuje ya yi jiki, ita ko sai tsanewa.
A ranakun da nake samu na ƙoshi, yarana suna ƙoshi, amma a ranakun da ban samu abinci ba, za su yi ta tsotso sai su fara kuka saboda yunwa. A cewar Murja 'yar jihar Katsina, wadda ke da yara biyu da take ƙoƙarin shayarwa. Murja na rayuwa ne a wani ƙauye da ke kusa da birnin Katsina a arewacin Najeriya. A kwanakin baya ne ta fara riƙon Ummi 'yar wata 7. Ummi 'yar yayarta ce wacce mahaifiyarta ta rasu. Tun lokacin da ta fara riƙon Ummi, Murja da yaranta biyu ke fama da wahala. Murja ta ce a da babbar 'yarta na koyon tafiya, amma saboda yunwa yanzu ta daina gwadawa. Babu wutar lantarki a ƙauyen da Murja ke rayuwa, inda gidansu wanda aka gina da ƙasa ke tsakiyar daji. Babu isassun hanyoyin da iska za ta ratsa, lamarin da ya janyo zafi sosai a gidan. Murja na cin abinci sau ɗaya a rana, abin da ya sa ba ta iya samar da isasshen ruwan nono. Cikin bayaninta mai ɗaukar hankali ta bayyana cewa, ina jin ciwo idan na ga kowane yaro na yin kumari, ya yi jiki, amma ita tsimbirewa take yi, dalilin da ya sa na kawo ta nan kenan, a cewar Murja. Matsanancin ƙarancin abinci mai gina jiki. Mummunar matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki ta yi ƙyamari a jihohi shida na arewacin Najeriya. Wani lamari mai matuƙar tayar da hankali inda matsalar ta shafi yara 'yan ƙasa da shekara 5 miliyan 4.400 da mata masu juna biyu kusan 600,000, a cewar shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya WFP. Matsalar ta ci gaba da yaɗuwa cikin sauri. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce adadin yaran da ke fama da matsalar ya ninka fiye da sau biyu idan aka kwatanta da bara. Daraktar kula da harkokin lafiya a ƙungiyar likitoci masu bayar da agaji ta MSF, Catherine Van Overloop, ta ce a wasu wuraren arewacin Najeriya adadin ya ninka kusan sau biyu. Akwai yiwuwar yaran za su fuskanci matsalolin da suka shafi girmansu da fahimtarsu yayin da suke tasowa, in ji ta. A lokacin da take bayyana irin illolin da za su iya shafar yaran. Za su iya fuskantar cikas wajen girma, akwai yiwuwar cewa ƙwaƙwalwarsu ba za ta ginu ba da yadda ya kamata. Hakan zai haifar musu da matsaloli wajen neman ilimi, kuma waɗannan yara su ne makomar Najeriya. Shin mene ne ya janyo wannan matsala? Najeriya na fuskantar matsalar ƙarancin abinci a duk faɗin ƙasar. A tsakanin watan Oktoba zuwa Disamba a shekara ta 2023, an tabbatar da cewa mutum miliyan 25 ba sa samun isasshen abinci. Wannan adadin ya haura zuwa miliyan 32 a tsakanin watannin Yuni zuwa Agustan a shekara ta 2024, kamar yadda alƙaluman WFP suka nuna. Amma matsalar ta fi ƙyamari a arewacin Najeriya. Matsalar tsaro da take tashin-tashin hankula na daga cikin manyan abubuwan da suka fi ta'azzara matsalar yunwa a yankin. Yankin arewa maso gabashin ƙasar ya kasance cikin rikice-rikicen ƙungiyar Boko Haram tsawon sama da shekara 10, waɗanda ke da alaƙa da ƙungiyar ISIS. Boko Haram ta yi sanadin kashewa da kuma sace dubban mutane, ta kuma tilasta miliyoyin barin gidajensu domin neman mafaka a wasu yankunan a Najeriya da kuma maƙwabtakar Nijar, Chad da Kamaru. Yayin da jami'an tsaron Najeriya suka mayar da hankali kan Boko Haram, rikice-rikice tsakanin manoma da makiyaya da aka shafe shekaru da shekaru ana yi sun ƙara janyo rashin zaman lafiya a yankin. A cikin shekaru 8 da suka wuce, ƙungiyoyin 'yan ta'adda da aka fi kira da 'yan fashin daji na satar mutane don neman kuɗin fansa, tare da kwashewa da kuma yi wa wasu fyaɗe. Wannan ta'addanci ya tilasta dubban mutane, musamman manoma da makiyaya, barin gonakinsu. Sauyin yanayi ya ƙara ta'azzara matsalar ƙarancin abinci yayin da yanayin zafi ke lalata amfanin gona. A wannan shekarar, lokacin da ake fama da ƙarancin abinci ya zo da wuri, kuma manoma sun ce yanayin bana shine mafi muni da suka gani a cikin shekara 7. Najeriya na kuma fuskantar hauhawar farashi wanda ke ƙara janyo tsadar farashin kayan masarufi kamar abinci da man fetur, lamarin da ke janyo tsadar rayuwa mai tsanani. Shin matsalar za ta iya illa ga yammacin Afirka? Matsalar tsaro da ƙarancin isasshen abinci da ake fuskanta a arewacin Najeriya za ta iya yin illa ga ƙasashen da ke maƙwabtaka da ita a yammacin Afirka, a cewar masana. Matsalar za ta iya janyo a fuskanci ƙarancin abinci da sauran ƙasashen da ke yammacin Afirka, wanda hakan zai janyo ƙarin mutane da za su fuskanci matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki da ƙaruwar 'yan gudun hijira da kuma yiwuwar ƙara taɓarɓarewar matsalar tsaro da ake fuskanta a yankin. A cewar babban mai yin sharhi a ɓangaren da ke lura da tsatstsauran ra'ayi na cibiyar Tony Blair, wato Bulama Bukarti. Bulama ya ci gaba da cewa hakan zai iya tilasta ƙungiyoyin bayar da agaji karkata 'yan kuɗaɗen da suke kashewa zuwa kan matsalar, lamarin da zai iya yin illa ga agajin da suke bayarwa kan wasu matsaloli kamar rikice-rikice ta ɓangaren lafiya, wanda hakan zai shafi zaman lafiya a yankin, inji shi. Ƙungiyoyin bayar da agaji kamar Medecins Sans Frontières (MSF) sun yi gargaɗin cewa babu kuɗaɗen da ake buƙata domin magance wannan gagarumar matsalar. Mun sha nanata Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran masu tallafawa kan yadda matsalar harkar jin ƙai ke ƙara taɓarɓarewa a arewa maso yammacin ƙasar, a cewar Ahmed Bilal, shugaban shirin na MSF a yankin. A bisa tilas, asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya (UNICEF) ya rage yawan tallafin da yake bayarwa ga ƙananan hukumomi 23 zuwa ƙananan hukumomi 14 a jihar Katsina.
Duk da dai asusun na ci gaba da ƙoƙarin ganin ya samo wasu ƙarin kuɗaɗen. 'Yan bindiga sun ƙwace mana komai. BBC ta sha bayar da rahoto na irin ɓarnar da matsalolin tsaro ke yi a arewacin Najeriya. 'Yan bindiga sun shiga gidana kuma sun ƙwace gonarmu, a cewar Jamila, wata manomiya a wata cibiyar kula da yara masu fama da matsalar ƙarancin abinci na gina jiki na MSF. Kwanaki kaɗan da suka gabata, Jamila ta kai ɗanta Aliyu asibitin kula da yara masu fama da matsanancin ƙarancin abinci. Ta ce jikinsa ya kumbura kuma asibitin gwamnatin da ta kai shi sun kasa yi masa magani. Ba mu da bambanci da mabarata a yanzu. 'Yan bindiga sun ƙwace mana komai. Rayuwata ta da ta fiye min da ta yanzu. Mun sayar da amfanin gonarmu kuma mun ci abinci daga abin da muka noma, in ji ta. A mafi yawan lokuta Jamila mai 'ya'ya uku kan dogara ne kan kamar Jamila, yawancin mutanen da muka haɗu da su a Katsina manoma ne waɗanda 'yan bindiga suka tilasta barin gonakinsu. A da ina da abubuwa da yawa, ina noma da masara da auduga kuma ina da dabbobi, a cewar Alhaji Abubakar, wanda ke zama tare da yaransa 23 da matansa uku a wata unguwa da ake amfani da ita a matsayin sansanin 'yan gudun hijira amma ba a hukumance ba, bayan 'yan bindiga sun kore shi daga inda yake noma. Shi da iyalinsa na zama ne a wani ƙaramin gida da ke da ɗakin bahaya guda ɗaya, waɗanda bai da sirri, sau ɗaya kawai suke samun abinci a rana. Wanda ke bayar da abinci kyauta yau ya zo ana bashi, dole zuciyata ta buga, in ji Alhaji Abubakar. Wannan sansanin da yake zama mafaka ce ga ɗaruruwan 'yan gudun hijira da suka zo daga ƙauyuka daban-daban ciki da wajen Katsina, yanayin rayuwa maras kyau a irin sansanonin yakan iya janyo yaɗuwar cututtuka kamar su malaria, kwalara da ƙyanda, a cewar ƙungiyar bayar da agaji ta Simin Heart Initiative International. Ina ma a ce gwamnati za ta taimaka wajen magance matsalar tsaron da muke fuskanta saboda mu samu komawa gonakinmu. Zan ji daɗi sosai idan hakan ta faru, a cewar Alhaji Abubakar. Kaucewa bala'ai, Catherine Van Overloop ta ƙungiyar Medecins Sans Frontières ta ce, domin kaucewa yaɗuwar wannan matsalar, dole gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cewa mutane sun samu abinci da wuraren rigakafi da kuma cibiyoyin kula da yara masu fama da matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki. Muna son ƙara mayar da hankali kan wayar mutane kan muhimmancin rigakafi, in ji ta. Ta ƙara da cewa samun tsaftataccen ruwa shi ma babban abu ne da ya kamata a duba don hana yaɗuwar cututtuka kamar gudawa da ƙyanda a tsakanin ƙananan yara. Ta ce MSF ta fara tattaunawa da ma'aikatar lafiya ta Najeriya kuma an haɗa wata tawagar da za ta duba yadda za a magance waɗannan matsaloli. Amma mataimakin gwamnan jihar Katsina Faruk Lawal Jobe ya musanta cewa adadin masu fama da matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki na ƙaruwa tsakanin yara 'yan ƙasa da shekara 5 a jiharsa. Ya ce alƙaluman da ƙungiyar bayar da agajin suka fitar ba sahihai ba ne, kuma ya jaddada haka. Tare da cewa gwamnatin su na bakin ƙoƙarinta domin magance rashin isasshen abinci da kuma ta matsalar tsaro a Katsina. Mun fara sayo hatsi waɗanda za mu sayar da farashinsa mai rahusa, wasu kuma za mu raba kyauta. A karon farko a cikin kwanakin baya mun kai samame tare da haɗin gwiwar dukkanin rundunonin tsaro na Najeriya. A samamen mun samu nasarar tarwatsa maɓoyar 'yan bindiga domin baiwa mutanen damar komawa gonakinsu, in ji shi. Rundunar sojin Najeriya ta kuma ce ta ƙara azama wajen yaƙi da ƙungiyar 'yan bindiga. Mun sauya salon yaƙi da muke yi da a kan 'yan bindigar nan domin manoma su samu komawa gonakinsu kuma a magance matsalar rashin isasshen abinci, a cewar wani mai magana da yawun rundunar Group Captain Ibrahim Ali Bukar. Ba za mu iya bayyana matakan da za mu ɗauka ba saboda dalilan da na tsaro, amma nan ba da daɗewa ba za a ga sauyi. Amma ga yara da ke fuskantar yunwa kamar Ummi, wannan sauyin zai iya zuwa ƙurarren lokaci. Murja ta ce tana jin kamar ba ta da kowa da zai taimaka mata yanzu. Babban burina a rayuwa shi ne yarana mata biyu su girma cikin ƙoshin lafiya kuma su zama masu sa'a a rayuwa. Wannan dai shine cikakken rahoton da muka samu daga jihar Katsina akan yaran da suke fama da matsanancin yunwa, musamman ma a arewacin Najeriya, ba ma Katsina kaɗai ba. Za mu so ku aje mana ra'ayoyinku a sashen na tsokaci akan wannan bidiyon. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karonka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.